Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Modibo dafe kansa yayi da dukkan hannayensa biyu, yana mai tausayawa kansa bisa jarabawar da Allah ya yi masa. Yanzu kwa za mu ci gaba da yarda Allah. Gefe kuma ga ibtila'in da ya faɗa wa iyalinsa. Wannan wace irin musiba ce haka, a ce iyalinka na ɗauke da cikin da Allah kaɗai ne ya san ubansa a cikin zaratan mazan da suka yi fyaɗe a gare ta. Maza sama da uku a ce sun yi wa mace fyaɗe at the same time, wa za ka nuna a matsayin uban wannan yaro? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabansa ne wata irin faɗuwa lokaci guda, kuma ya dafe saitin zuciyarsa da ya ji tana masa wani irin zafi. Miƙewa ya da ƙyar ya nufi bukkarsa, inda ya sauƙi Idiyan a ciki, ya fara laliban 'yar ƙaramar jakar da ya shigo gidan da ita, wadda ke ɗauke da magungunansa na asibiti, ya ɓalla ya afa a bakinsa, kana ya kora da ruwa. Ya jima zaune sannan ya ɗan samu relief. Da a ce ya bar wannan jakar a gidansu Muzaffar a sanadin ganin Danejo da ya yi, da bai san inda zai tsoma rayuwarsa ba. Fita ya sake yi zuwa bukkar da Laure ke ajiye shirginta, ya kwanta a can, ya bar wa Idiyan ɗakin shi kaɗai don ya saki. Yana jin fitan Modibo ya miƙe ya zauna tare da kunna fitilar wayarsa, take haske ya game kowace kusurwa ta ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske saboda wani irin ciwo da ya ji haƙarƙarinsa na dama ya fara yi saboda rashin sabo da irin wannan makwancin. Dan buɗe idanunsa ya yi tare da shafa kwantacciyar sumar gefen fuskarsa, sannan ya miƙe ya fara zagaye ɗakin, yana tunanin yadda za a iya bacci akan katifar ciyawar da ke ɗakin. Take ya ji zuciyarsa ta mugun kari, wasu siraran hawayen tausayin su Modibo ya fara zubo masa. Ta ya za a yi a ce mutum ya iya rayuwa a cikin wannan dajin? To banda abin ka Idiyan, ai Allah ɗaya da magani banba, shi yasa Allah ya bambanta yanayin rayuwar kowace halitta, duk da cewar a tsarin halitta muna kamanceceniya da juna, amma kuma ba lallai ba ne mu yi rayuwa irin ta juna. Idan ya yi wa kansa wannan tambayar, take wani ɓangare na zuciyarsa ya ce da shi, ba gashi nan su suna rayuwa a cikin dajin haka ba, kuma suna jin daɗin rayuwa kamar yadda kake ji. Hannunsa ya sa na dama ya shafe ƙwallon da ta zubo masa, a hankali ya furta, alhamdulillah ya rab, da kai min ni'imar da ba kowa ka yi wa kamar ta ba. Na tabbata ka haɗa ni da Mulaika ne don kawai a sanadinta na zo na ƙara ilimi akan rayuwar duniya, don kawai na ƙara imani a cikin rayuwata. Ya Allah, ka ƙara mana sutura duniya da lahira don alfarman manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A haka Idiya ne ta tufka da warwara har bacci ya fara ɗaukarsa. Kamar wanda aka mintsina ya firgigit ya tashi saboda wani irin kukan ƙwaro da ya addabe shi. Ko ya rufe idanunsa da nufin ya bacci, sai ya ji ya kasa saboda ƙarar kukan gyaren da ke tashi a ɗakin. Wani siririn tsaki ya saki tare da miƙewa ya zauna a saman katifar kamar zai saki kuka saboda takaici kukan ƙwaron da ya addabe shi. Duk irin gajiyar da ya yi, kasa baccin ya yi, yanda ya ga rana haka ya ga dare. Wannan shine abin da ya faru a Riga Harɗo. Ɓangaren su Muzaffar kuwa ba su shigo cikin garin Gembu ba sai wajen ƙarfe 12n dare. Direct wani babban hotel suka nufa, Muzaffar ya yi musu bukin ɗakuna guda biyu. Ummi tare da Zainab, shi kuma nasu shi da Abi. Bayan kowa ya nufi ɗakin baccin nasu ne Muzaffar ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito zuwa inda nasu Ummi yake. A zaune ya same ta bisa saman dadduma, da alama sallar isha'i ta gama gabatarwa. Tsayawa ya daga bakin ƙofar yana kallon yadda damuwa ke bayyana ƙarara a saman fuskarta, take wani irin tausayinta ya gama cika zuciyarsa.
A saliɓe ya tako zuwa gare ta, ya zauna daga gefenta tare da kamo hannayenta cikin nasa, yana ɗan massaging nasu cikin sigar rarrashi ya ce, "Ummi, na san yadda kike ce a ranki, sam ba abu ba ne mai sauƙi da mutum zai iya handling ɗin shi cikin sauƙi. But duk da haka ya kamata a ce kin ƙara ma kanki ƙarfin gwiwa akan jarrabawar da ta zo miki a rayuwa. Don Allah ki rage wa kanki damuwa saboda kar wani abin ya same ki. Na tabbata Baffa zai fahimce ki kuma dolensa ya karɓe ki. Tunda ke ɗin jininsa ce, no matter what. Ko da a ce silar rabuwa bata gifta a tsakanin ki ke da shi ba, dole wata rana sai kun rabu, tunda tun ran gini ran zane Allah ya rubuta muku hakan a zanen ƙaddarar ku. Dole ne ku fahimci juna. Hakan akan ɗan ƙaramin dalili sam bai kamata a cikin ɗora wa kanki damuwar da za ta iya zama barazana ga lafiyarki ba. Shin idan wani abin ya same ki, ya kike tsammanin mu ɗin za mu yi?" Ajiyar zuciya Muzaffar ya sauke mai ƙarfin gaske, sannan ya ci gaba da cewa, "Ummi, ƙaddara ba a bar da ɗan adam zai yi shawara a kanta ba ce ba. Rubutu ne tun daga mafari kafin a yi halitta. Don haka babu yadda muka iya, dole tsarin Allah shine a saman komai. In dai har Baffa ɗan uwanki ne na haƙiƙa, wallahi zai yi miki uzuri akan dukkan abin da zaki faɗa masa. Don haka ki daina sa damuwa a ranki, insha Allah everything is going to be alright. In kin ji Ummi na, insha Allah." Muzaffar ya faɗa yana jawo ta jikinsa ya hugging ɗinta with so much love between son and his mother. Kuka Ummi ke yi ƙasa-ƙasa tare da miƙa godiyarta ga Allah da ya bata ɗa irin Muzaffar wanda ya fi darajar kilogiram 70 na zinare a idanunta. Ya jima tare da ita sannan ya miƙe mata sallama zuwa ɗakinsu. Bisa ga mamakinsa a zaune ya samu Abi, shi ma ya kasa rintsawa duk a dalilin damuwar da Aisharsa ke ciki. Zama Muzaffar ya yi daga gefen Abi ɗin ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Abi, wani al'amari ne a rayuwar Ummi wanda har yake sanya ta zubar da hawaye irin haka?" Kallonsa Abi ya yi da sauri, lokaci guda kuma ya ƙasa da idanunsa ya ce, "Koma menene zaka ji komai da zarar mun isa ga Modibo." Abi ya gama faɗin hakan yana gama faɗin hakan ya haye gadon ya ja bargon ya rufe jikinsa, duk da cewar idanunsa a soye suke babu alamar bacci a cikinsu. Ya yi hakan ne don kawai ya ƙaurace wa tambayoyi irin na Muzaffar. Oh, see love, dan Allah, wallahi duk duniyan nan babu abin da ya fi samun miji na gari ni'ima da kwanciyar hankali. So please, my dear sisters, wake up and keep praying for miji na gari. Wallahi idan kika saki baki kina bacci cikin dare ba tare da kin miƙe kin roƙi miji na gari ba, your life is in danger, malama. Because duk duniyan nan babu abin da ya kai samun miji na gari daɗi. Ya Allah, ka zaɓa wa 'ya'yanmu mata da maza mata na gari tare da zuriya ɗayyiba. Washe gari tun ƙarfe 7 suka haɗa komai nasu suka kama hanyar riga Harɗo. Tun daga irin jejin da suke ratsawa ta ciki suna tafiya zuciya Abi ta fara tsinkewa. Babban abin da ya ɗaure masa kai shine ta ya za a yi a ce mutum mai rai ya rayu a cikin wannan ƙungurmin dajin da ba za a rasa dabban ma da za ta iya halaka mutum ba. Haka Muzaffar ya dinga ratsawa ta cikin labi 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 labin Fulani har ya isa cikin rigar motar da ya hanga a tsaye ce ta sa ya ƙara ƙaimi don ganin ya isa kusa da motar. Fakin ya yi a saitin motar yana ƙare mata kallo har ya fito daga cikin tasu motar. Zaro idanu ya yi lokaci guda idanunsa suka yi tozali da bayan motar da kuma sunan da ke manne a saman lambar motar mai ɗauke da haruffa guda biyu kamar haka. Da mamaki kwance a saman fuskarsa ya isa jikin motar wanda zuciyarsa ta gama ayyana masa ta Idiyan ce. Ya jima yana nanata harufan sunan da ke saman jikin lambar motar kamar mai koyon karatu. Tambayar da ke addabarsa a wannan lokacin ita ce, shin me Idiyan ke yi a nan kuma me ya kawo shi? "Mu je mana, ka tsaya kana kallon mota," Abi ya katse masa tunani ta hanyar faɗar haka. Haka ne daidai da fitowar Modibo da kuma Idiyan daga gidan. Da sauri Ummi ta nufi inda Modibo ke tsaye, wanda yanayinsa ya mugun sauyawa daga ganinta. Cike da ɓacin rai ya ce, "Ta awara ku bi am da Nejo."
To nan dai Fulatanci ne kuma ni ba zan iya karantawa. Kar ki matso kusa da ni Danejo, ba na so na ƙara ganin ki a rayuwata, ki koma inda kika fito kawai zai fi miki sauƙi, ya faɗa yana nuna ta da yatsa cikin ɓacin rai. Wani irin zubewa Ummi ta yi bisa ƙafafunta tare da haɗa hannayenta duka biyu cikin harshen Fulatanci ita ma ta ce, Don Allah yaya, ka yi haƙuri, ba laifina ba ne, haka Allah ya rubuta a ƙarƙashin zanen ƙaddararmu. Cike da fushi gami da ɓacin rai Modibo ya nuna ta ya ce, Yanzu ke baki ji kunyar kallo na ki ce min na yi haƙuri ba Danejo? Gaba ɗaya gurin zuba musu idanu aka yi, ciki kuwa har da Idiyan wanda kansa ya mugun gama ɗaurewa da maganganun su. Daga Abi har Muzaffar babu wanda ya ƙoƙarin dakatar da wani a tsakaninsu, sai dai dukansu suna jin zafin zubar hawayen Ummin a zuciyarsu, musamman Muzaffar ɗin da har yanayinsa ya fara canzawa. Da sauri ya isa inda Ummin ke zube tana kuka, shi ma ya zube nasa gwiwoyin tare da haɗa hannayensa guri guda alamar roƙo ya ce, Ban san wani laifi mahaifiyata ta aikata maka ba babba, amma duk da hakan a matsayina na ɗa a gare ta ina roƙa mata alfarmar yafiya a gare ka, don girman Allah ka yafe mata, ba tare da ka yi tunani akan irin girman laifin da ta aikata maka ba. Kada ka manta baffa, komai na rayuwa yana tafiya ne da zanen ƙaddara, kuma idan har Ubangiji ya rubuta hakan to babu shakka sai abin ya tabbata. Don haka nake roƙon arziki, don girman Allah ka yafe mata, ko don darajar mu ni da mahaifina. Muzaffar ya faɗa wasu zafafan hawaye na zubo masa sabida jin zafin zubar hawayen mahaifiyar tasa da yake jin zubar su tamkar zubar tafasasshiyar dalma ne a saman zuciyarsa. Gaba ɗaya kallon su mutanen da ke tsaye a ƙofar gidan suke yi, kun san mutanenmu da kallo idan suka ga baƙon abu, musamman ma aka ce Fulanin daji. Kasa cewa ƙala Modibo ya yi saboda masifar kunyan Muzaffar ɗin da ya ji tana keta duk wata kafa ta jini ta jikinsa. Ba don darajarsa ba, wallahi ko kallon Ummun ba zai yi ba. Haka kawai yake jin kimar yaron a idanunsa, ta yadda yake jin zai iya sadaukar masa da komai nasa muddin mallakinsa ne. Juyawa ya shiga gida ba tare da ya iya sake furta ko da kalma guda ba. Matsowa Idiyan ya yi inda Abi ke tsaye tare da ɗan risinawa ya gaida shi. Da sakin fuska Abi ya amsa masa tare da dafa kafaɗinsa ya ce, Ai tun jiya nake jarraba kiran mahaifinka, amma na kasa samunsa a waya. Idiyan ya yi murmushi ya ce, Yana nan lafiya, bai jima da dawowa ba. Bai jima da dawowa daga Amerika ba ai, ya faɗa yana kallon Ummi wadda ta miƙe da sauri ta bi bayan Modibo. Ƙarasawa gurin yayi yana kallon Muzaffar wanda shi ma ɗin shi yake kallo, jikinsa a matuƙar mace, ya sunkuyo ya sauke kallonsa ga barin Ummin, sannan ya dubi Idiyan da mamaki kwance akan handsome face ɗinsa ya ce, Me ya kawo ka nan kuma? Na yi mamakin haɗuwa da kai a nan, ya faɗa da mamaki kwance a saman fuskarsa. Take hanjin cikin Na jima a nan sosai, don a nan ma na kwana. Take hanjin cikin Muzaffar suka wani irin juya a lokaci guda, nan da nan zuciyarsa ta wani irin buga da ƙarfi, amma kuma sai ya dake ya saki wani ɗan banzan murmushi wanda ya ɓoye weakness ɗinsa ya ce, Hakan ya yi sosai. Kai fa, me ya kawo ka nan? Idiyan ya faɗi hakan yana tsare shi da manyan idanunsa. Ɗan jim kaɗan Muzaffar ya yi kamar ba zai yi magana ba, ya ɗan saci kallon cikin motar ya ga still Zainab na bacci, sannan ya ce, Kawai case ne na dangi. Taɓa baki Idiyan ya ce, Ok, to shikenan, tashi mu shiga ciki. Miƙewa ya yi daga tsugunan da yake, kana ya karkaɗa jikinsa, sannan ya koma mota ya tada Zainab, sannan suka shiga cikin gidan gaba ɗayansu, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Suna shiga direct ɗakin Modibo suka yi wa kansu masauki. Duk da cewa Modibon bai wani sake da su ba, amma ya yi ƙoƙari sosai wajen danne zuciyarsa akan abin da ƙanwar tasa ta aikata masa. Bayan sun zauna ne Modibo ya sa Rabi'atu ta kawo musu tafasasshiyar madara da kuma damammiyar dawo wadda ta ji uban kayan ƙamshi irin nasu na Fulanin asali. Ƙura mata idanu Ummi ta yi tana kallon ta, lokaci guda kuma ta saki wani tattausan murmushi duk da damuwar da take ciki, wanda ya bayyana ainihin kyanta da kuma irin kamar da suke da mahaifinta, ta ce, Tana kallon Rabi'atin. Ita ma Rabi'atin kallonta take yi, sannan ta durƙusa ta gaishe ta, duk da cewar bata san daga nahiyar da suka fito ba. Ko kaɗan hankalinta bai kai ga Muzaffar wanda ke zaune a kusa da Idiyan ba, hakan ya sa ta miƙe ta fara ƙoƙarin fita. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa saboda wani irin masifar kyau da ya ga ta ƙara masa a sanadin canjin da ta samu, ya ce, "Baki san yadda ake gaisuwa ba ko?" Tsayawa ta yi cak ba tare da ta samu zarafin juyowa ba saboda tsabar ruɗin da ta shiga a sakamakon jin muryar mutumin da kullum zuciyarta ke bugawa da son sake jin sautin muryarsa a rayuwarta. Da ɗan sauran ƙarfin da ya rage mata ta tattara ta juyo a hankali, take idanunsu ya sarƙe cikin na juna. Gaba ɗayansu zuciyarsu bugawa take yi kusan duk a lokaci guda, haka kuma kowa da abin da yake sakawa a ransa game da abokin gamin nasa. Sauke idanunta ta yi da sauri kamar mai koyon magana ta ce, "Good morning." Sam bata tsaya sauraron respond ɗin da zai bata ba, ta fice daga ɗakin zuciyarta na bugawa. Ɗakin da bata taɓa zaton za ta iya sake shigarsa ba ta nufa saboda tsabar ruɗanin da ke tare da ita. A hankali ta sa hannunta ta ɗaga labulen buhun da ke jikin bukka tare da kunna kai ciki. Still ta yi tsayawa ta yi tana kallon Inna Laure da ke zaune dirshan da uban ciki, ƙafafunta duk sun kumbura. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta, take shauƙi da murna suka yaye mata hijabin tsoron Lauren da ta daɗe tana ji, ta nufe ta da wani irin farin ciki kwance akan fuskarta. Ko babu komai ita ma za a haifa mata ƙanin da zai dinga ɗebe mata kewar kaɗaicin da ta taso a cikinsa. Duk yadda ta so ta kalli fuskar Inna Lauren, sam abin ya bai yiwu mata ba. Dole ta haƙura ta fara ƙoƙarin matsa mata ƙafar yadda za ta ɗan ji dama-dama. A ɓangaren zuciyar Laure, nadama ce zallarta duk da cewar bata fito mata da hakan a fili ba. Gaba ɗaya kunyar yarinyar take ji, musamman idan ta tuna irin zaluncin da ta dinga mata a rayuwa ba tare da haƙƙinta ba. Ta yi mata alƙaba'i mai tarin yawa wanda bakinta ba zai iya ƙayyade su ba. Gashi tun ba a je ko ina ba Allah ya mayar mata da mugun nufinta a kanta. Hawaye ne suka zubo mata, amma kuma sai ta yi sauri ta sa hannunta ta goge gudun kan Rabi'atin ta gani. A haka har aka kwashe lokaci mai ɗan tsayi suna tare tana mata tausa. A ɗakin Modibo kuwa shiru ne ya fara gundurar kowa, amma banda Ummi wadda ke zaune jefi-jefi takan ɗaga idanunta ta kalli yayan nata. Abi ne ya katse shirin ta hanyar cewa, "Salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Nan take kowa ya amsa, aka shiga jera wa manzon rahama salati. Bayan sun kammala, Abi ya ɗaga kansa ya kalli Modibo ya ce, "Da farko dai ina mai baka haƙuri bisa abin da ke tsakaninka da Aisha, ba wai a matsayin suruki ba, a'a, ina magana ne a matsayina na Abdulwahab Abdullah, kuma uba ga ɗan da Aisha ta haifa. Hakika Aisha ta yi kuskure, musamman da ta gaza haƙuri ta zauna tare da danginta sakamakon ibtila'in da ya faɗa mata. Gaba ɗayanmu daga ni har kai babu wanda zai iya misalta irin ciwon da zuciyar Aisha ke ciki, tunda gaba ɗayanmu maza ne ba mata ba. Amma kuma da za mu ɗora kanmu a matsayinta, na tabbata hukuncin da ta zartar a rayuwarta mu ma irinsa za mu yanke, ko kuma akasin haka. Ba na so ka kalli Aisha a matsayin mace mara tausayi ko kuma adalci, saboda sam siffarta ba haka take ba, ta fi ƙarfin haka. A iya zaman da na yi da ita kimanin shekaru 35, na karanci halayyarta ta yanda ko a ina na je zan ba da labarin wace ce ita. Amma kuma ai hakan bai hana ta iya guduwa ta bar ahalinta ba, duk saboda wani dalilin ta mara tushe." Modibo ya faɗi hakan ransa a matuƙar ɓaci. Abi zai yi magana kenan Modibo ya kalli Muzaffar da Idiyan, sai kuma Zainab da ke zaune suna raba idanu, ya ce, "Maza ku tashi ku ba mu guri, za mu yi magana." Ba musu gaba ɗayansu suka miƙe suka fita kamar yadda Modibon ya buƙata. Sannan ya dubi Abi ya ci gaba da cewa, Duk na saurari batunka, ni ma yanzu za ka ji abin da na riƙa a matsayin tawa hujja. Duk da cewar ba lallai Danejo ta sanar da kai hakan ba kamar yadda ka faɗa a maganganunka na baya. Tabbas ni kaina mai iya ba da shaida ne fiye da yadda ka bayar a kan Danejo, saboda tun bata san kanta ba nake rainanta da hannayena, ya faɗa yana nuna masa hannayen nasa. Na sha haƙura da abubuwa da dama a rayuwata don kawai na inganta rayuwarta. To amma meye laifina don kawai ƙaddarar fyaɗe ta faɗa wa rayuwarta? Shikenan sai ta gudu ta bar ni ba tare da ta sanar da ni ba. Ba tare da ta sanar da ni inda ta je ba har tsawon shekara 25, har tsawon shekara 35. Ka ɗora kanka a matsayina, don Allah wani hukunci za ka yi mata yayin da ta dawo gare ka? Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.